Lokaci ne na labarin wasanni, kuma kai tsaye muna tare da Ibrahim Malam Cillo. Barka da shigowa.
Sanda ake, Shamsiya.
To, jamu mu je.
To yawa, zan fara da nan gida tukana, inda a yau nan ake sa ran Radio France International sashen Hausa za su rattaba hannu tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafar nan ta Kano Pillars da ke a tarayyar Najeriya. Inda ake sa ran za a yi dogo hulɗa tsakankanin waɗannan wato ɓangarori guda biyu.
Haka.
Insha Allah kuma za mu koma a cikin shirye-shiryen na gaba don ba da ƙarin bayani akan wannan batu.
To, jamu mu je.
Sannan kuma a yau ne za a koma wato buga wasannin kwata final na cin kofin ƙwallon kafar mata na nahiyar Turai a yau Laraba, inda idan an jima da dare za a kara tsakankanin Norvege da Italy. Sannan gobe akwai Sweden da Ingila, sai kuma jibi ranar Juma'a akwai karo tsakanin Spain da Swiss mai masaukan baki.
Haka.
Sannan kuma a kare a ranar Asabar idan Allah kai mu tsakanin Faransa da Jamus, wanda har 'yan wasan Jamus Faransa suke cewa babu wani sadda kai ko kuma wato ba da kai ga 'yan wasan Jamus, inda suna ganin kamar sun a shirye suke a fafata.
Wato a shirye suke kenan su tunkari abokan karawarsu haka.
To mu komo dai kuma fuskan ƙwallon kafa, inda dan wasan nan na Real de Madrid Lucas Vazquez ya ayyana wato barin wannan ƙungiya a yau bayan ya kwashe shekaru 10 iya taka mata leda.
Haka.
Wato ya sanar da barin wato wannan ƙungiya ne a yau Laraba. Ya buga wasanni wato wasansa na ƙarshe a ƙungiyar ƙwallon kafa wato wanda suka kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a gasar cin kofin wato kungiyoyi ba.
duniya ta kungiyoyi, FIFA Club World Cup kenan.
Dan wasan na ƙasar Spain, wanda ba a bayyana kulab ɗin da zai je a nan gaba ba, ya buga wa Real Madrid wasa 402, wanda kuma a cikinsu dukansu ya latija ne ko?
Wannan Kwage ne gaskiya.
Lalle kwage ne gaskiya. To kuma an kuma yaba shi kan shi, ya yaba da zaman shi a Real, inda ya ce ya yi abubuwa da dama.
Wato ya lashe kofuna sosai zaman shi a wannan ƙungiya haka.
Yawa, ya lashe kofuna da dama wato kusan 23 ina ji.
Ya ja kaya, ya ja kaya, ya ajiye tarihi na musamman haka, Haka.
Lalle, ya ajiye tarihi kuma ya ajiye wasu abubuwa ko. Kocin Barcelona shi kuma Hansi Flick na kwaɗayin samun wani sabon ɗan wasan gefen hagu na gaba, wanda wato lalle hakikan ko da ba a sayi wani ɗan wasa ba a ganin shi, saboda yana da kyau ya dan mai da hankali akan wannan fanni. Da farko dai Barca ta so sayan Nico Williams, to kin ga abin sai ya zo da tutsu, hakan in bai samu ba, inda daga ƙarshe kuma shi ya tsawaita kwantaragin shi da club inda yake buga ma Athletic Bilbao.
Dai ciniki bai faɗa musu ba.
Lamarin da ya caɓe ma Hansi Flick in kenan. Don haka yake ganin a nan gaba ko a cikin 'yan wasan shi na baya ne zai ɗauko
Wato duk da 'yan wasa masu faɗa a ji ko kuma fitattun 'yan wasa da suke taka rawa a fili da yake da su, amma yana kwaɗayin ɗebo wasu.
ana ganin bai gamsu ba. Yana kwaɗayin a samo mai ƙarasa ƙwallo ba.
Haka.
To akwai shahararren ɗan tseren wato ɗan gudun tseren ƙahon nan ɗan ƙasar India mafi
Gudun fanfalaki za a ce masa ko me?
yawa mai gudun A gudun ya da kanin wani wanda ake dogon tazara na ana yi.
Haka.
Wato Allah ya mishi cikawa iya da shekara 114. Wato sai kuma sannan wannan tsohon ɗan tseren kafar ta duniya, wato ɗan ƙasar India mai suna Fauja Singh, ya rasu ne wato bayan wata mota da ta kaɗe shi.
Wato astagfirullah za a ce, wannan da mota bata kaɗe shi ba kila da yana nan yana rayuwa.
Gaskiya dai an ce ya fara tseren gudu ne na yada kanin wani, wato marathon kenan, yana da shekara 89, inda kuma kafafen yaɗa labarai da gidajen talabijin na duniya suka san shi sosai, inda har ma ya ɗaga wannan wuta ta Olympic a shekara ta 2004 da 2012.
To Malam Cillo, ina ganin lokaci yayi.
To na gode.